Wallahi ba mutumin da Allah ya halitta a duniya wanda zai ga wannan bidiyon ya ce baya da buƙata abin da na bayar, babu shi. Kowane ne ya ga wannan bidiyon zai ce, "Halifa, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi, ya biya ma dukkan bukatunka." Amma dan Allah a cire bakin ciki, al'umman manzan Allah, a cire bakin ciki, a yi wa mutane sharing domin su ji su karu. Ni ma da na ɗauki sirrin nan na ba da, ba dan bana so ba ne ba, a'a, dan al'umma za su mun addu'a ne. Kai ma in aka maka addu'a da iyayenka za ka samu lada. Don haka dan Allah ka cire bakin ciki, kai wa al'umman manzan Allah sharing dan su karu. Wannan hatimin da ka gana kafi maka, wallahi hatimi ne janun wanda yake yi na yankan shakku, ba je ka dawo. Ka taɓa yin addu'a a rayuwarka, na sani, sai ka ga jinkiri, bukatan ka bata biya ba. Ka taɓa ɗaukar wani laƙani ka gwada, bai yi ba. Ka taɓa ɗaukar wani sirri, bai yi ba. An taɓa baka aikin addu'a a matsayinka na malami, kai ta gwadawa, kai ta gwadawa, ka ji shiru. Ka taɓa neman wani matsayi ko wani mukami, amma abin aka ce za a baka bai tabbatu ba. Ana yi maka alkawari a saba maka. Kana samun kuɗi ka rasa ina ya maka, malam, ko kuma kana son wani matsayi ne amma kana ta addu'a shiru, bukatan bata biya ba. Wannan shine sirrin samun biyan buƙata na tashin asiri. Kowane irin kalar sirri ka san zaka yi a duniya, kowa ya kai, in kaga bidiyon nan dole sai ya amfane ka. Kana son ɗaukaka ka, kana ta roƙon Allah, kana so Allah ya karɓi roƙon da kake ta fashe maka. Kana so ka samu sanuwa a fannin waƙa ne, a fannin wani abu ne kake yi, a fannin wasu wata kujera ce. In ka ɗauki wannan sirrin, albarkacin Sayyidina Rasulullah, ka ce, "Halifa, Allah ya ma albarka." Ɗauki ka gwada, Halifa ke magana. In Allah ya yarda ba za ka kunyata ba. Malam, wannan sirrin kaɗai za ka sa a rubuta ma ko ka rubuta da kanka. Kafa ɗaya tak in za ka kwanta bacci duk kullum tsawon kwana 7, sai ka tofa, sai ka karanta shi kai a kafa ɗaya tak za ka rubuta, sai ka wanke. In ka wanke, sai ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim 19, sai ka tofa a ruwa, sai ka sha. Da niyyar cewa duk sirrin da kai na baya Allah ya baka iko ya tashi yanzu. Da niyyar duk lakanin da za a baka na gaba, ko da garin magani ne kai, ko da kemis zaka je ka sai magani, Allah ya yarda wannan maganin kana sha ya magance ma cutarka. To albarkacin Annabi Muhammad, in kai wannan zaka ga kai ka je ka gwada. Kun fai kunne, wallahi tallahi ba za a yi wannan sirrin ba a yi nasara ba. Albarkacin manzan Allah, in aka yi shi za a samu nasara da biyan buƙata daga gurin Allah wanda yake biyan buƙata. Ka gwada, in Allah da ba za ka ji kunya ba. Duk asirin da kake gwadawa, in malami ne kai kana yawan yi wa mutane aiki baya tashi, ka ɗau wannan ka gwada. Wallahi duk mutumin da ya zo ma da buƙata an kame aiki, albarkacin manzo Allah, in dai ka yi amfani da wannan, sai Allah ya biya ma buƙata. Zaka ke ɗaukar sani kana rubutawa kana wankewa. In ka wanke din za ka kwanta bacci, sai karanta bismillah 19, sai ka tofa a cikin ruwan rubutun, sai ka sha da wannan niyyar. Kaga ikon Allah. Ko wanda ya daɗe ya daɗe yana harka ne na waƙa, ko kuma yana harka ne na artist ne shi, ko kuma yana content creator ne, amma yana so samu ɗaukaka, shiru. Wani kuma a ma'aikaci ne, yana so a mai promoting, shiru. Wani ana ta mai alƙawari ba a cikawa, shiru. Ya ta addu'a, shiru. Ana samun wannan matsalolin. To ka ɗauki wannan hatimin dan manzan Allah ka gwada shi. Wallahi yana sa sirri ya tashi yanzu yanzu, yana da ƙarfin gaske. Albarkacin manzan Allah, duk wanda ya ɗauka Allah zai biya masa buƙata. Halifa ke magana, na baku dalilin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In kin ji daɗin wannan sirrin da na ba da, to ki ce, "Halifa, kai duniya ne." Idan kuma ka ji daɗin wannan sirrin da na ba da, ka ce, "Halifa, kai duniya ne," ko ka ce, "Halifa, na gode," ko ka samu lamba 1 a comment, zan ji daɗin hakan. Ine ma kowa fatan alkhairi. Na baku dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ina ƙara faɗa muku, duk wanda ke da buƙatar lukudi, akwai lukudi na yankan shakku wanda albarkacin manzon Allah, in dai matsalanka talauci ne ko kuma kana ta nema abu na lalacewa, kana dai so ka samu kuɗi ko, to ka karɓi lukudi. Muna sai da ₦30,000 ne, haka muke siyarwa da izinin Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. In ba siya za ka yi ba, dan isar Annabi Muhammad, kar ka ɗau namba ta. Zan bayar da namba da za a sami ƙanina a kanta insha Allah. Kuma duk sanda kuka yi mai magana zai iya baku albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga namban nan za ka sa 09033979259. Wannan ce namba da za ka same a WhatsApp kaɗai. Ka kira ma, in ka kira zai ɗauka insha Allah. To akwai sabulu mun haɗa kuma wanda muke siyar muku 50,000, za a siyar muku 30,000. Akwai ɓangaren na sanyin nan, zazzago da al'aura, ƙarin ni'ima, ɓangaren tsankin ciki, ɗaurewan mara, shi ma muna saidawa 30,000 ne. Allah ya bar mu da manzon Allah. Halifa ke magana. Ka ɗauka ka jarraba abin da na bayar. Allah ya bar mu da Annabi. Akwai zobuna kuma na ɓangaren kamar lamarinka ko kasuwarka ko wani abu naka, in ka karɓa, in Allah da zaka mun addu'a. Allah ya bar mu da manzon Allah. Suke siyarwa, muke fitar da aikin na zahiri.
Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya bar mu da manzon Allah. Ne ba kowa fatan alkhairi.